'Yar bautar ƙasa, littafi na takwas. Littafin da ya samu rubutu daga Zara Muhammad Mahamud Sirbajo. Ina ga idan ba na manta ba dai, a littafi da ya gabata mun kwana ne inda ta ce, "Doctor, zan faɗa maka alamunsa, amma in har na gama faɗa maka kuma ka fahimce ni, za ka faɗa min wace irin alama ka ji a jikinka game da ni, ka amince?" Gyaɗa mata kai ya cike da murmushi ya ce, "Na amince." A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na takwas ɗin za mu ɗora, wadda ina sa ran littafin da zai iya zamowa na ƙarshe kenan. Ko ma dai ba na ƙarshe ba dai kan mun zo matakin ƙarshen a labarin littafin 'Yar bautar ƙasa. Idan ka damu da mutum, ka kamu da son mutum, na mace ko namiji, na farko za ka dinga jin haushin shi ba tare da ya maka komai ba. A duk lokacin da ka gan shi ko aka ambaci sunan shi, gabanka sai ya faɗi. Haka zalika za ka kasance mai yawan son ganin shi da kuma kasancewa tare da shi, ko da ba za ka ce masa komai ba, za ka dinga ɗawainiya da shi ko da bai tambaye ka abu ba. Za ka dinga tausaya mishi, za ka dinga kishin shi, kishi ma mai tsanani shi zai kama ka. Da zaran ya shiga damuwa, ba za ka samu nutsuwa ba sai ka ga ya fita a damuwa. Da zaran jinin ku ya haɗu, za ku kasance tare. A lokacin da jikinku ya haɗu guri guda, ji za ka yi kamar an yi maka shokin. Duk inda akwai so, akwai sha'awa mai ƙarfi. In har masoyinka ya yi maka laifi, ba za ka iya hukunta shi ba, bare har ka yi fushi da shi. Da zaran ka rasa shi, in so ya kai so, mutum har rayuwarsa ma yake rasawa. Wani kuma yakan yi yunƙurin kashe kanshi. Wannan kuma su ne alamomin so. Duk wanda ya samu kansa a wannan jerin, to haƙiƙa yana cikin son abin da yake yi domin sa. Kai wani irin alamomi kake ji a game da ni a duk lokacin da ka kasance tare da ni? Ni dai duk abin da na lissafa maka nan ina jin sa game da kai. Kai fa? Ta yi tambaya ne tare da ƙoƙarin kau da kanta saboda hawayen da ya biyo fuskanta. Ga mamakinta, ga mamakin shi kai kawai shi ma sai ya ji hawaye na biyo fuskan shi, yayin da Salma kuma kuka take kwaikwayi. Rungumar ta yi da ƙarfi a jikin shi tare da faɗin, "Salma, duk abin da kika lissafa su tun daga farkon ganina da ke haka nake jin su a tare da ni game da ke. Ko kuɗi na da nake ajiyewa kike ɗauka, ina ajiyewa ne saboda na lura ɗaukar da kike yi yana sa ki farin ciki, yayin da ni ma yana sa ni nishaɗi. Ina ajiyewa ne saboda gudun kar ki je ki ɗauki kuɗin wani asirin ki ya tono a kama ki ko a saka ki a cikin damuwa. Na ci gaba da ajiye kuɗi a wannan wurin da kike ɗauka ne, in dai kuɗin su ne abin da za su saka ki farin ciki, ni kuma hakan na sa ni nishaɗi. In har waɗannan su ne alamomin so, to lallai kam san da nake miki ya wuce misali, ya yi dubun wanda kike min. Wallahi Salma, ina son ki. Salma, ko da wasa bana so na rasa ki. Rashin sanin me ya so shi yasa na barki tun farko. Salma, ki gafarce ni, ni mutum ne mai tsananin kishi, ba zan iya haɗa shimfiɗa da ke ba alhali na san wasu sun riga ni. Amma batun so na amince. Salma, ke ce rayuwata, farin cikin ki shine hasken lamurana." Yayi maganarsa zancensa tare da kukan da yake ƙoƙarin yi, ita ma kuka take ta ce, "Na ji, na amince doctor da duk bayanan da kai min. Na amince da zancenka, zancen ba za ka iya kwanciya da ni ba, duk na ji na amince. Ka sani me yi baya faɗa, akwai lokaci." Ban gane manufar, ban gane me kike nufi ba. Haka zalika ban fahimci zancen ki ba. Don haka ya ƙara rungumar ta sosai a jikin shi. Yanzu ya amince shi masoyinta ne sosai da sosai. Dama Kabir ya faɗa masa bai yarda ba, a yau kan dai ya yarda da shi 100%. Miƙewa Salma ta yi za ta fice daga ɗakin, da sauri ya kamo ta ta dawo kan cinyar shi. Ya ɗora ta akan cinyar shi yana mata dariya tare da jin wani irin yanayi. "Ango, ango na, ina kuma zuwa?" Ido ta zare tare da kallon shi sannan ta ce, "Ango kuma kamar yaya? Ai dole ne na kira ki ango, tunda ko a labari ban taɓa jin amarya irin ki ba. Acting ɗinki na angwaye ne, to kin gani kuma amarya ne na koma amaryan, shi yasa na kira ki da angona." Yayi magana tare da dariya. Dariya ta yi ta ce, "Ai kuwa yanzu dole ka amshi abinka. Rashin amsar da baka yi ba ne yasa ni ma na amsa gudun kada ka bar shi ya faɗi a banza. Wannan gaskiya ne. Daga yanzu Najib ya amshi aikinsa, ni angon Salma ne, ango na har abada, har gaban abada. Saboda haka dan ita aka yi ni kamar yadda ita ma dan ni aka yota." Miƙewa ta yi za ta fita, ya ƙara riƙo ta ya ce, "Ina kuma za ki je ce, ina za ki je ne tawa da wannan sauri?" Shagwabe fuskanta ta yi sannan ta ce, Wanka nake so na je ne kuma ka hana ni tafiya. Nan ma akwai gurin wanka, ki yi shi a nan. Murmushi ta yi sannan ta ce, babu damuwa. Miƙewa ta yi ta fara tafiya tare da cire kayan jikinta a gaban shi. Baya ta juya masa ko da za ta ce lokacin da za ta cire dogon wandon da ke jikinta, haka tana wani gaggan tsarewa tare da cire dogon wando da rigar da ta saka daga ita sai fanti da breziya, wanda su kuma duka net ne kawai. Zita ya rungumo ta ta baya. Baby, wankan da zaki ne sai kin yi haka? Yana magana yana balle breziyan tare da cirewa ya hurga ta kan gado. Hannun shi ya dora akan na shanunta ya fara wasa da kirjinta cikin wani irin salo wadda Salma bata taba sanin ya iya hakan ba. Kasa tsayuwa ta yi, don haka ta zame kawai ta zauna gefen gado. Doctor zuwa lokacin idanun shi sun sauya zuwa ja, sun kankance saboda sha'awa. Binta yayi zuwa kan gadon, kwantar da ita yayi akan gadon ya ci gaba da wasa da ita. Su Salma abin nema ya samu. Nan fa ita ma ta ci gaba da yin abubuwan da za ta yi wajen nuna ƙwarewa da gwanancewanta. Ta ci gaba da shafo shi da kyau da kuma ƙara gantsarewa da turo masa komai. Najib ya tsinci bakin shi cikin wani irin yanayi. Nan fa ya kai bakin shi ya fara shan ƙirjinta. Daga shi har ita sun yi enjoying na wannan abin ɗin. Sun jima a haka sannan kowa ya kwanta yana mai da numfashi. Najib ne ya fara tashi ya nufi toilet ya haɗa musu ruwan wanka, ya dawo kawai ya ɗauke ta suka shige toilet a tare. Ba abin da ya bashi dariya kamar yadda Salma ta turɓune masa ita ba za ta cire wandonta ba saboda kar ya ganta, wai sai dai ta yi wanka da wandonta. Kamo ta ya tuɓe wandon nan ta ƙarfi sannan ya fara yi mata wanka, tana yi masa kuka yayin da take rufe idonta wai ba za ta iya kallon shi ba. Shi kuma ko a jikin shi. Wanke ta yi ta tas ya yi mata wanka. Akwai wani abun da ya yi observing ɗinsa lokacin da yake wa Salma tsarki, abin da ya ɗaure masa kai kenan. Matsayinsa na doctor ya san ya ake fahimtar virgin da kuma disvirgin, yadda ake samun haka. Na ɗota ya a tawul suka fito, sai mita take masa, shi dai dariya kawai yake mata. Shiryawa ya yi sannan ya ɗauke ta zuwa ɗakinta, ita ma ya shirya ta. Rayuwa kenan cikin littafin 'Yar Bautar Ƙasa, littafi na 8, wadda ya samu aiki daga Zara Sirbajo. Haka zalika kuma kafin in ci gaba da wannan labari, zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa ɗan saƙon gaisuwa gare ku masoya. Haka zalika kuma don girman Allah, babba da yaro, ƙarami da babba, matan aure da zaurawa, 'yan mata, maza da kuma mata, da kowa da kowa, wanda duk wannan littafi da Sirbajo ta rubuto ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi ya ɓata wa rai. To yayi wa girman Allah ya gafarta mana ya yafe mana, ku yi haƙuri. Mu ma duk abin da kuka yi mana mun yafe muku da Allah. Ai haƙuri, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A ci gaba da labarin namu na littafin 'Yar Bautar Ƙasa, littafi na 8, wadda kuma ina sa ran littafin ƙarshe kenan. Hajiya Kaltume kuwa a ɓangaren ta, jin shirun da ya yawa ne sa ta miƙe ta ɗaura zani ta leƙo waje. Da flas ɗin nan ta ci karo inda take a fashe, da sauri ta nufi ɗakin su tagwaye domin jin kowaye ya fasa flas ɗin nan. Hassana ce ta shaida mata Salma ce ta zo ta kawo da kanta. Wani gumi ne ya karyo wa Hajiya saboda ta fahimci Salma ta ji maganganunta ne ya firgita ta yadda flas ɗin nan. To yanzu ya za ta yi? Haka ta shiga Safa da Marwa a gurin cikin tashin hankali, tsoron ta kada Salma ta tona mata asiri. Zuwa can wata zuciya ta bata shawara kuma ta gamsu da ita. Salma da Najib suna falo suna dawo, sun dawo suna kallo, yana rungume da Salma a jikin shi, ba su da damuwar komai. Shafo fuskanta ya ce, baby na, ya dace na waiwayi ofis, duk da dai sun san bani da lafiya, amma yana da kyau tun da yanzu na warke na koma bakin aiki. Turo baki Salma ta yi sannan ta cike da shagwaɓa ta ce, to ai amma yanzu kuma hutun amarci kake yi domin tuntuni ka gama na jinya. Dariya kawai yayi sannan ya ce, wani amarci kuma baby na? Ai su ba su san da shi ba, don haka zan koma in dai ba so kike su kore ni ba. Miƙewa ta yi daga jikin shi tare da bubbuga kafa a ƙasa cike da shagwaɓa ta ce, ni ba zai yiwu ba, sai dai in za ka tafi da ni, in kana so na barka ka tafi. Jawo ta yi ya mai da ita jikin shi ya ce, to iyayen rigima, na ji zan tafi da ke, amma ki bari na fara zuwa na yi gyare-gyare a inda za mu zauna tukunna, hakan sai ya fi. Kin ji ko? Kin ji? Haka dai Salma sai ta masa rigima akan sai sun tafi tare, yana rarrashinta. Da ƙyar ta amince zai fara zuwa ya dawo kafin ya zo ya tafi da ita.
A daidai lokacin da girkin rana ya yi kuwa, tare suka shiga kicin suka gama suka yi komai, sannan suka je suka yi wanka a tare suka ci abinci. Washe gari kuwa inda suka da wuri Najib ya tafi Abuja. Bayan ya gama shiri kuwa ya sha rigima a gun Salma. Tafiyar Najib ba da jimawa ba Hajiya Kaltume ta shigo ɓangaren su. A falo ta samu Salma wacce take ta fama da kukan tafiyar mijinta. Ko sallama ba ta yi ba ta ce wa Salma, "Ina mijinki?" A firgice ta juya tana kallonta. Za ta juya mata kwandon masifa sai kuma ta fasa. Ta yi ƙasa da kai alamar girmama ta ce, "Ya tafi Abuja. Jiya mai kika je a ƙofar ɗakina?" "Najib ne ce na zo na gaishe ki." Maganar ta ba wa Hajiya mamaki, cikin zumuɗi ta ce, "Najib ɗin ne ce ki je ki gaishe ni?" "Eh, shi ne ce na je na gaishe ki." Kai ta gyaɗa mata. "To me yasa kika yadda flask ɗin a gurin har ya fashe?" "Lokacin da na je ina ta sallama baki ji ni ba ne. Jin shirun da ne yasa na ajiye flask ɗin a gurin na dawo. Gurin tahowa ne hijabi na ya riƙe shi ya faɗi. Ganin ban san inda abin shara yake ba ne sai yasa na bar shi na taho, amma don girman Allah ki yi haƙuri Hajiya, ba da niyya na yi ba." Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar Hajiya na jin cewa Salma bata ji maganar su ba. Kan kujera ta zauna sannan ta kamo hannun Salma ta ce, "'Yata kenan, to Allah miki albarka, da fatan dai kun sha tea ɗin nan." "Mun sha Hajiya." Najib ma yana gama sha a nan ya yi ta juye-juyen shi, wai na kira mishi Hajiya ita yake buƙata, kuma ba zai iya zuwa gurinta ba saboda halin da yake ciki. "Hajiya, ni ban san wace ce Hajiyan da yake nufi ba. Hakan ne yasa na bashi lemun tsami da kanwa don suna maganin ciwon ciki. To a lokacin da ya sha ne ya ɗan samu nutsuwa ya dawo hayyacin shi." Ran Hajiya ya ɓaci jin cewa Salma ce ta ɓata mata show ɗinta na jiya, amma sai ta kau da ɓacin ranta ta ce, "Ayya, to ki haƙuri, kuskure ne ai. In irin hakan ta same shi kar ki sake bashi kanwa bare lemo, kuma akwai maganin da ake amso masa, in dai ya sake yi to ki kira ni ko da a waya ne, kin ji ko ƴata?" Kai ta gyaɗa mata cike da ladabi ta amsa da to. Sun jima suna hira da Salma da Hajiya sannan Hajiya ta tafi. Bin bayan ta Salma ta yi cike da wani malalacin murmushi a fili ta ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka." Rayuwar Salma haka ta kasance a gidan nan. Kullum suna manne a waya da ita da dokton ta, yayin da Hajiya kuma ta dage a gurin zuga Salma wai ta daina kwalliya da kuma sa ƙananan kaya, ta daina bari suna zama guri ɗaya da Nazif sosai. Salma ne ta nuna mata gamsuwarta game da shawarwarin da take bata. A gefen Nazif ko tun da ya koma abin Abuja ko baccin kirki baya iya yi saboda sabon da ya yi da wasa da jikin Salma. Gashi yanzu wata azababbiyar sha'awa ne ke mugun damun sha'awar ta ne ke taso mishi, wacce har ciwon mara take saka mishi. Gashi Salma kuwa yayi nisa da ita, inda takan kira shi a video call, in banda ƙirjin shi kirjinta kai da lips ɗin nan babu abin da take nuna mishi. Ko ta ajiye wayar ta cire kayanta ya ci gaba da kallonta, duk yana kallo, wai a matsayin wanka take yi ko kuma tana yi masa sexy dance. Ganin da yana ƙoƙarin susucewa ne yasa ya tattaro nasa ya nasa ya dawo garin Kano. A ranar Salma tashi ta yi da ciwon mara wadda ta fara da shi a duk lokacin da take farawa kuwa to al'adanta ne zai zo. Babbar magana. Najib ya shigo gidan, ta kasa zuwa ta tarbe shi, don haka da kanshi ya bi ta ɗaki. A kwance ya ganta akan tile tana fama da juyi, da sauri ya ɗaga ta yana tambayar ta ko lafiya. Nuna masa ƙasanta kawai take da maranta. Da sauri ya ajiye ta ya kwaso kayan nan ya duba ta. Kanshi ne mugun ɗaurewa ya shiga damuwa. Matsala ce da ita babba, matsala ce da 'yan mata suke fuskanta wadda da zarar namiji ya kwanta da su shikenan wannan matsalan ta kau. Jikinsa a sanye ya gyara Salma, ya ba ta magunguna ta sha ta fara bacci. Kicin ya shiga ya haɗa musu abincin da za su ci, sannan ya je wanka ya koma ya samu ta farka. Tana ganin shi ta rugo da gudu ta rungume shi cike da shagwaba. "Sai yau ne nake ganin ka ko?" Hancinta kawai ya ja ya ƙara rungumanta ya ce, "Tun da lafiya ta samu dole za ki yi complain yanzu mana, amma ɗazu ko magana ba kya iya yi." Dariya kawai ta yi ta ƙara shigewa jikin shi ta ce, "Ai kuwa amfanin likita a kusa kenan, gashi na samu sauƙi." Haka dai suka yi ta wasanni irin na masoya. Daga nan ya dangana ta da toilet ya wanko ta fes ya shirya ta, suka je ciki nan suka ci abinci. Salma sai santi take. Hajiya Kaltume tun da ta samu labarin dawowar Nazif ta sake ɗaura ɗamaranta domin ganin ta yi abin da za ta yi akan haka na da manufarta. Rayuwa kenan. Kun ji dai kowa da manufar shi akan mutum ɗaya. Hajiya Kaltum Ita manufarta kawai ta yi da ne ta samu damar cimma manufanta. A ɗaya ɓangaren kuwa, Salma ita ma ta gama haɗa duk wani tarkon da take buƙata ta haɗa wadda take so Hajiya ta faɗa a cikinsa. Washe gari da safe, tun da safe Najib yake fama da ciwon mara, a daddafe yake yin komai nasa. Haka Salma ta ɗago shi inda ta zo ta same shi a ɗakin shi. A ruɗe ta iso gare shi tana tambayar shi abin da ke damunsa. Salma, sha'awa ce ta yi min mugun kamu, ta mini yawa duba da yadda shekaru na suka kai. A halin yanzu fa shekaru na 36, ban taɓa kusantar wata ‘ya mace ba a rayuwata. Na rasa yadda zan yi da raina, Salma. Salma, ke kuma tsananin kishin da nake ji ba zai bar ni na samu dama ko nutsuwa daga gare ki ba. Da ƙyar ya ƙarisa furta maganarsa cikin yanayi na damuwa. Miƙewa Salma ta yi tare da cire kayan jikinta tana kuka domin ba ta son ta gan shi a damuwa. Da ƙyar ta iya jin shi zuwa kan gadon da suke yake kusa, idon shi a rufe yake, shi kaɗai ya san wuyar da yake matuƙar sha. Salma sai ta raba shi da kayan da ke jikin shi, sannan ta fara kissing ɗin ko'ina na jikin shi sannu a hankali ta gangaro kan Hajiya babban nashi. Tun da bakinta ya sauka a gurin ɗin, Najib ya wani jin wani irin yanayi a jikin shi, wani abu na fita a jikin shi da gudu. Wani nishi ya saka inda ya kamo Salma ya dawo da ita gaban shi. Salma haka ta ci gaba da romancing ɗinta, shi ma ya shiga romancing ɗinta. Sannu a hankali ya iso ga babban gareji, da ƙyar ya iya karanta addu'ar saduwa da iyali sannan ya afka ciki. A lokacin ne kuwa Salma idon ta ya rena fata, ihu da take tare da ƙoƙarin ture shi da kanta tana kuka, amma Najib bai san tana yi ba, don abin da yake yi ya riga ya tafi, jin shi kaɗai yake yi a wani irin yanayi, hankalin shi ya tafi can. Salma ta yi matuƙar wahala a hannun shi, kuka take har muryarta ta dishe. Da ƙyar Najib ya iya haƙura da ita, mirginawa ya gefe guda yana mai da numfashi tare da zub da hawaye daga idonsa na farin ciki wadda ke zuba a fuskansa. Salma cikinta ƙaura kawai ta yi wanda yake wani irin yanayi. Godiya ya dinga yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da bai sa ta sha wannan azabar a banza ba wajen sayar da mutuncinta a waje. Nan kuwa ta ci gaba da godiya ga Allah da ya bata nasara, Alhaji bai samu daman shiganta ba. Lallai kam da ta gama taɓewa da rashin hankali ba kaɗan ba. Tana ganin wauta da kuma taɓewa na matan da suke sai da budurcinsu a waje. A yanzu ne ta ƙara sanin darajar budurcin ya macen da ta kai gidan mijinta. Jawo ta doctor ya rungume ta a jikin shi yana kuka tare da cewar, a gaskiya Salma, kin shayar da ni mamaki. Ko da wasa ban taɓa tsammanin zan same ki a virgin ba. Ina miki kallon wacce ta gama zubar da mutuncinta a waje. Na jima ina yi miki kallon wacce ta gama zubar da mutuncinta a waje. Don Allah ki gafarce ni, ki gafarta min. Na yarda, na yarda Salma, dan ke aka yi ni, nima kuma dan ni aka yi ki. Ban san irin son da nake miki ba. Salma, baya ga mahaifiyata kin fi kowace ƴa mace daraja a gurina. Don Allah ki haƙuri, ki yafe min kuma ki riƙe ni amana. Rungumar shi Salma ta yi, ita ɗin ma kuka take. Sun jima suna mayar ma junansu kalaman soyayya, kana daga bisani ya ɗauke ta ya kai ta toilet suka yi wanka. Fitowar su kenan suka ji sallamar Hajiya a falo. Da sauri Salma ta ja Najib zuwa kan gado ta ce, zauna a nan ka jira ni. Ban ce kuma ka kuskura ka shirya ba. Kar ka kuskura kai komai, ka jira ni, zan zo in shirya ka. Kai kaɗai ya ɗaga mata, ita kuma ta juya ta fice zuwa falo. Ina kuka shiga ne ina ta sallama ba ku je ni ba, cewar Hajiya tare da yawa Salma kallon kurilla. Murmushi Salma ta yi sannan ta ce, Hajiya, na shiga wanka ne, fitowa ta kenan na ji shigowanki. Allah sarki, haka kika yi kyau, ina mijin naki? Ina jin yana ɗakin shi, kin san ni ba shiga harkar shi nake yi ba, bare na san abin da yake a ɗakin nashi. Murmushin jin daɗi Hajiya ta yi sannan ta ce, hakan ya yi kyau, to shi yasa nake son ki. Bara na duba shi a ɗakin nashi, dama zan faɗa masa saƙon mahaifinsa ne. To Hajiya, a fito lafiya. Bara na je na shirya domin bacci nake ji. Ta iya yiwuwa ma kafin ki fito na yi bacci. Gaskiya ne, ai gwanda ma ki yi kwanciyar ki ki huta, za ki fi jin daɗi. Miƙewa Salma ta yi ta shige ɗakin ta yayin da Hajiya ta nufi ɗakin Najib ko kunya babu. Salma na ganin shiganta ɗakin, wayanta ta ɗauko da niyyar zuwa ta yi musu bidiyo, amma ƙaran buɗe gate ɗin gidan ne ya ja hankalinta, ta leƙa ta windo. Motar mahaifin Najib ta gani tana shigowa, alamar dawowar shi daga tafiya kenan. Murmushi ne ya kuɓuce mata. Da haka ta ajiye wayarta ta gyara ɗaurin tawul ɗin da ke jikinta, sannan ta Ta runtumo da gudu zuwa gurin Alhaji. Ita ko Hajiya tana shiga ɗakin Nazib ta fara cire kayan jikinta. Nazib da yake kwance daga shi sai tawul kawai, idanun shi a rufe, lokacin da ya ji motsin shigowa bai buɗe idanun shi ba domin a zaton shi Salma ce. Hajiya tsirara ta yi a wurin, sannan ta nufi gadon, tana zuwa ta kwanta a bayan shi ta fara shafa shi. Murmushi kaɗai yake, a zaton shi Salma ce. Hannu ya sa da niyyar shafo ƙirjinta. Jin da yayi ya shafo wasu ‘'yan yatsu ya matsatsun silifas ɗin nonuwa ne sa ya buɗe idon shi da sauri, ganin Hajiya Kaltume ce a kwance kusa da shi. Bai san lokacin da ya wuntsulo daga kan gadon ba. Ja da baya yake yi tana bin shi har suka kai bakin jikin bango. Kokuwa suka fara yi na son ƙwace kanshi yayin da take son kwance masa tawul ɗin da Hajiya Kaltume take sanye. Ita kuwa Salma da mahaukacin gudu ta isa gurin Alhaji tana kuka tare da haki. Fitowar shi daga mota ne daidai da zuwanta. A gigice yake tambayar ta abin da ke faruwa, abin da ya same ta. Amma Salma sai hakin ƙarya take, tana masa nuni da gidanta, bakinta na rawa ta ce, "Abba, Nazib, Hajiya, Nazib, Hajiya." Daga haka ta juya da gudu. Alhaji ya yadda jakar laptop ɗin da ke hannun shi ya bi bayanta da gudu, shi ma ya lura lallai kan da abin da ke faruwa. Da gigita ta fito, tare suka shigo ƙofar ɗakin Nazib daidai lokacin da Alhaji ya tuntuɓe ya faɗi. Kafin ya tashi ya ji muryar Hajiya tana faɗi, "Nazib, wai me yasa baka da tausayi ne bare imani? Sama da shekara 10 ina fama da muguwar sha'awarka, amma ka ƙi ka biya min buƙatata, saboda ni ko a garin nan, saboda ni ko garin nan baka son zuwa. In dai mahaifinka baya nan baka son zuwa. Me yasa ba za ka min abin da nake so ba ne? Mahaifinka ba zai taɓa ganewa ba. Ka tausaya min Nazib, ka kusance ni yau ɗin nan kaɗai. Ka tausaya mini, sha'awarka za ta kashe ni, kashe ni za ta yi muddin baka kwanta da ni yau ba. Allah ya min tsari da sirrin ki Hajiya, wallahi ko ni fasiki ne ba zan haɗa shimfiɗa da mahaifina ba. Ki bar ganin ban tona miki asiri wurin mahaifina ba, na bari ne zuwa lokacin da Allah zai tona miki asiri da kanshi. Ba zan taɓa yafe miki ba." Nazib ne ya maganarsa cikin wani irin yanayi da hargowa da kukan da ya fashe da ita. A fusace Alhaji da ke tsaye ya gama sauraron maganar ya tura kofan ɗakin ya shiga a daidai lokacin da Hajiya ta fara ƙoƙarin kwance wa Nazib tawul ɗin jikinsa kenan. Tana ganin shi ta yi saurin sake shi ta nufo wurin Alhaji tana kuka, ta faɗa jikin shi tare da cewar, "Gwanda da Allah ya kawo ka Alhaji, da yanzu ɗanka ya min fyaɗe. Gashi nan ya jima yana kawo mini farmaki, ban taɓa amincewa da shi ba, shine yau ya kira ni a waya wai akan na zo bai da lafiya. Zuwa na kenan yake ƙoƙarin haike min." Ta yi maganarta tare da fashewa da kukan ƙarya. A gigice Nazib yake kallon mahaifin shi, bakin shi na rawa ya ce, "Wallahi Abba, sharri take min ita, yi min shiru." Alhaji ne ya dakatar da shi ta hanyar daka mai wani uban tsawa. Hajiya ta fara murna sai kawai ta ji Alhaji ya zuba mata wani lafiyayyun wawayen mari har guda biyu. Daga haka ya rufe ta da duka tare da maganganun da bai san sambato ke ba. "Tsohuwar munafukar Allah, na ji komai, Allah ya isa tsakanina da ke. Ke ce silar da Nazib yake gudun zama a tare da ni, ni da nake matsayin mahaifinsa. Ban yafe miki ba, kuma na tsane ki, na tsane ki, na sake ki saki ɗaya, saki biyu, saki uku. Baƙar matsiyaciya, annamimiya, algunguma." Bai jira komai bai juya ya fice daga ɗakin, hawa yana fita daga idon shi. Fitowar shi sai ta sa Salma ta shiga ɗaki tana dariya. Gaban Hajiya ta je ta tsuguna tare da cewar, "To tsohuwar kilaki, a bi wani sarkin ba mijina ba. Ni Salma na wuce da tunaninki da saninki. A tun ranar da na je na fahimci abin da kike shirya. Tun ranar da na je gaishe ki karan farko na ji duk manufarki akan mijina. Wannan dalilin yasa na lashe takobin sai na kawo ƙarshen makircinki. Mijina nawa ne ni kaɗai, babu wata ƴa macen da ta isa ta lashi zumar shi sai ni. Wannan dalili yasa na shirya miki gadon zaren da zaki faɗa da kanki ki afka ciki. Da ni da kaina na kira Abba akan ya zo ya ga abin da ke faruwa da idonsa. Kuma a halin yanzu alhamdulillah, bayan ganin har mataki ya ɗauka, ba sai an jima ba. Ki tashi ki fice min daga gida daga kuma ɗakin mijina kafin na yi miki shegen dukan da za ki sha mamaki, kar a zo a kama ni da laifin kisan kai. In ba haka ba zan iya kashe ki, da zan miki dukan kama ki da na yi a ɗakin mijina." Cikin kuka Hajiya Kaltume ta miƙe ta sa kayanta ta fice daga ɗaki tana ɗingishi. Salma juyowa ta yi ta rungume mijinta.
Wayo Allah! Tana tsaye kai ta ji an rungumo ta ta baya, juyawa ta yi suka rungume juna ita da Najib, kuka yake mata tare da cewar, hakikanin gaskiya na gode Salma, na rasa bakin gode miki. Kamar yadda na ceto ki daga cikin gidan yari, yau ne ma Salma kin ceto ne daga sharrin Kaltume, kuma kin shayar da ni zumar ki wacce babu wata ƴa macen da ta bani sai ki. Me zan yi miki a rayuwa na faranta miki? Ka so ni ne kaɗai a zuciyarka, shine kaɗai abin da za ka yi min. Ka taya ni, ka biya min buƙatata, shine kaɗai zai sa ni farin ciki. Rungumar ta yi da kyau a jikin shi tare da faɗin, ni naki ne har abada Salma, har gaban abada. Ita ko Hajiya tana fita mota ta samu ta loda kayanta cikin gidan Alhaji, bai bari ma ta shiga ba, ya danna mata komai da komai, ya watso mata kaya gaba, ya danna ta mota zuwa can ƙauyen su dan Marke. Tana kuka ta isa ga danginta, ta shiga motar, tagwaye kuka suke yi, a haka aka ja ta aka yi ƙauyensu da ita. Alhaji kiran Nazib ya masa, yana sa masa albarka, ya bashi haƙuri game da neman gafaran shi kan abin da ya faru. Soyayya na Nazib da Salma kuwa haka ya ci gaba da ruruwa, suka ci gaba da bugawa na gani na faɗa, ba ma irin bayanin wai bayanin nan. Mahaifin Najib da kanshi yasa aka gina wa Najib dan ƙareren asibiti nashi na kanshi, sannan aka yi odan kayan aiki daga Turai. Kaya ne masu kyau da nagarta, aka ɗauki ƙwararrun likitoci, aka sawa asibitin suna Nazisal Special Hospital. Najib ya yi murna sosai, haka zalika Salma ita ma ta yi murna ba kaɗan ba. Sun kai wa Kabir ziyara, inda Najib ya dinga jin kunyar shi, shi kuwa tsokanar shi yake ta yi tare da yi masa dariya. Daga nan ya roƙi Najib akan ya nemi transfer zuwa Kano, domin kuwa abotarsu ta komo kamar da. Babu musu kuwa Kabir ya amince da buƙatar abokin nashi, ya nemi transfer aka mai da shi Kano. Salma da zazzaɓi ta tashi da ciwon kai, ga kasala, sai shagwaba take ta yi wa Najib, shi kuma duk ya biya ruɗe ya rikice. Gwada ta da ya gwajin farko kuwa ya hango ciki ɗan wata 2 a manne a marar ta, farin cikin da ya ba a magana. Daga wannan lokaci kuwa Salma har Najib ba su da magana sai ta cikin nan. Sayayyar haihuwa babu irin wacce ba su yi ba sai jiran bebi. Lokacin haihuwa na yi, Allah ya sauƙi Salma lafiya. Bisa taimakon Najib ta samu ɗanta namiji mai kama da ubansa. Tun a asibiti Najib ya masa huɗuba da sunan Kabir, suna kiran shi da Mujahid. Ranar suna an yi biki ba tare da wani yanayi ba, inda Najib ya yanka shanu biyu da raguna biyu a matsayin haƙiƙa. Kabir kuwa liyafan da ya shirya na gani na faɗa nema a Ni'ima Hotel, wacce bai samu ya yi wani abu ba, bai samu ya musu na aure ba, haka ya shirya ranar suna. Faɗan irin kyau da Najib da Salma suka yi ya zamo ƙauyanci da ɓata lokaci a gare ni, sai dai an ce kawai an gode wa Allah. Su Fifi kuwa ba a bar su a baya ba, sun zo suna. A tawagar 'yan suna ne har da membobin group ɗin Taskar Labarai, yayin da na hango su surukar zamani, su antizi, su kai abin da ya ba a cewa komai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Tuni Nazib ya aje ya je ABU ya gyara takardun Salma, aka ba ta shaidan kammala digiri ɗinta, inda ta fara aiki a asibitinsa. Suna aiki tare. Alhaji mahaifin Najib ya samu mata mai tsoron Allah, sun zauna lafiya ba wani damuwa. Iyayen Salma kuwa Saudiya Najib ya biya musu, har da Salma da shi duka suka shirya suka tafi, inda suka dawo albarka kullum cikin sa musu ita ake yi, iyayen nan suke yi. Sahabi ma ya angwance da amaryarsa mai suna Laila, sai dai fatan Allah ba da zaman lafiya. Salma da Najib sun dinke kansu, sun zamo tsintsiya madaurin ki ɗaya, babu mai jin kansu, yayin da dukansu suke alfahari da junansu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Alhamdulillahi, a nan ne ma na kawo ƙarshen wannan littafi mai taken 'Yar Bautan Ƙasa. Ladan da ke ciki Allah ya bani, kuskuren da na yi kuma Allah ya yafe mini. Ce masu sauraro, na gode da lokacin da kuka bani wajen sauraron wannan littafi. Labari ne mai matuƙar dogon zango, amma saboda wasu dalilai da kuma faɗakarwa da ilmantarwa, tunatarwa da muke so ya isa ga al'umma ne aka gajarce masa tsayi, sabida sadaukarwa ne ga masu burin sai da mutuncinsu da kuma masu burin cin mutuncin wasu da kuma ɗaukar alhakin wasu. Hakika don da aka ɓata wa rai sai dai mu ce ya haƙuri. Wannan takaitaccen labarin kenan. Hakika bana da nasanin karanto shi ko kaɗan akan haka, 'Yar bautar ƙasa, na yi alfahari da su kamar yadda nake alfahari da littafin Ummu Aimana. To shi kenan, Allah ya sa waɗanda na yi domin su ɗin su ɗauki darasin da ke cikin littafin, amin summa amin. Na bar ku cikin amincin Allah, Allah ya sada mu cikin amincinsa har abada. Ina son ku sosai masoyana. Sai mun haɗu a littafi na gaba. To ni ma ɗan Hamza sai dai in ce Sirbajo, ina taya ki farin cikin kammala wannan littafi mai farin jinin gaske. Allah ya ƙara basira da hazaƙa da kuma ɗaukaka duk inda kika dosa. Ina yin ki sosai. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.